Zo su biya buƙatar aure ta zauna cikin ƙawaye tana lissafi. Annabi alaihi ce wannan ita ce mafi sharrin mutane a gobe kiyama. Matar da za ta faɗi sirrin mijinta na rayuwar aure don kiyama ta tashi ita ce mafi sharrin al'umma da ta halarci filin alkiyama. Shi ma in ya je yayi wannan shi ne mafi sharrin mutane a filin alkiyama. To kunya na fiye wannan. Sannan mai kunya shi ne idan aka ba shi ajiya to ba gara ba zabo, shi lokacin da mai ajiyar ya zo nema zai dadda kayansa. Amma wanda ba shi da kunya in aka ba shi ajiya zai iya taɓawa, in an zo magana kuma ya tabar kunya a nade ta da hauka. Sannan mai kunya shi ne yake karɓar rance ko ya karɓi bashi idan lokaci sai ya biya. Amma marar kunya in ya ɗauki in ya karɓi bashi ko ya karɓi rance in lokaci sai ya ce magadar ya ci biya, na gobe za ya ce a sake bashi, in ba a bashi zai ɓata rai. Ko kuma in ya zo wanda yake bin sa bashi ya ce wannan na so a ƙara mun, ya ce ka ɗauka a wancan da baka riga ka wani ba, sai ɓata rai shiga fushi. To mai kunya in ya rance biya yake. Sannan mai kunya shi ne wanda yake saukar bako. Idan bako ya zo zai sauke shi masa shatar arziki, domin yana jin nauyi shi ya je gurin mutane an girmama shi, shi kuma a gurinsa bai girmama ba. Wannan kaɗan kenan daga irin ɗabi'un da kunya take da shi. In zan iya ƙara wani abu, zan iya cewa ita ce take riƙe danƙon zumunta. Idan babu kunya zumunci babu shi. Kuma a rayuwa ta zumunta dole sai wani ya ga wani abu ya ke gani ya ji kuma ya ke ji. Musamman ga waɗanda suke haɗa auren 'ya'yansu domin zumunta. Idan aka haɗa aure na zumunta, aka ɗauko 'yar wa da ɗan ƙani aka haɗa su, ko 'yar ya da 'yar da ɗan ƙanwa aka haɗa su aure. To wanda zai sa auren zumuntan nan ya ci gaba shine kunyar mahaifa da kunyar dangi. Idan an zo shi mai ɗa namiji da ita mai ɗa namiji ta yadda ɗanta namiji shine ɗanta. ‘Yar ɗan uwanta ba ‘yarta ba ce. Sai fito da abu keke da keke da an magana ta cewa sai za ta ba mata ɗanta ba. Shi ko mai mace ya ce cewa ba zai taɓa masa ‘yarsa ba. Kunya babu ita. So da daga nan maimakon ya zama auren zumunta sai zama auren mugunta. Gaban ɓaci zai yi kuma dangin su ɓata abubuwa su karye, sai an gwammace ina ma ba a yi wannan auren ba. Amma idan akwai kunya, shi ne ɗan namiji kunya yake ji a danganta ɗan gare shi. Mai ƴar mace kunya yake a danganta ƴar gare shi. Saboda haka mai ɗa namiji shine zai riƙe ƴar ɗan uwansa mace. Mai ɗan ƴar mace shi ko zai riƙe ƴar ɗan uwansa namiji. Kowanne yaƙin da yake shi ne ɗan namijin zai dinga ƙoƙarin kada a cutar masa ƴarsa ta tashi na kiyama. Zai matsa wa ɗansa kada ya cuci ɗan uwansa. Shi kuma ɗan uwan zai matsa wa ƴarsa kada su cuci ɗan ɗan uwansa. To wannan kunya ce ta jawo tana yi aure shekara 70 80 sai mutuwa ce take rabawa. Amma daga lokacin da aka aje kunya kowa ya daina kara, to ya bashi. Allah kuma shi sauke mana. A sifar Annabi alaihi salatu wassalamu ta biyu ita ce idan ya tashi tafiya da sahabbai ridwanullahi alaihim baya shigewa gaba. Alaihi salam yakan sa su a gaba. Yakan wuce kai ya nemi su jagora ya su shiga gaba, shi yana baya alaihi salatu wassalam. Ana tafiya ana tafiya yana kallon me yake gudana. Ana tafiya akan cewa rauna shi ake kulawa da shi. Inda suna gaba da ya ga wani rauni ya sani sai a kula da shi, da an ga wannan ya samu matsala sai a kula da shi, haka yake. Sannan ko babu girman kai. Sannan daga ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam, duk wanda suka haɗu da shi sallallahu alaihi wa sallama shi ne yake fare wancan sallama, baya jira sai an fare masa sallama alaihi salam. Domin kun san haɗu ka ce dole sai an fare maka sallama alamu ne na girman kai. Annabi alaihi salam ko ba girman kai tare da shi ko da kansa da ƙwayar zarra, shi ke fara wa duk wanda suka haɗu da shi sallama alaihi salatu wassalam. Sannan daga cikin ɗabi'unsa Sallallahu alaihi wasallam akwai magana. Maganarsa sallallahu alaihi wasallam su zo su biya buƙatar aure ta zauna cikin ƙawaye tana lissafi. Annabi ya ce wannan ita ce mafi sharrin mutane a gobe kiyama. Baya zuwa lulluɓin mijinta na rayuwar maganin kiyama ta tashi ba kuma da ta
Wanda za ta ga Ya faru sirrin Mai shayan zuwan Wanda tana nan ma in ya je yayi wannan idan zai ba da sai ce in tana nan to kunya
shi ne mafi sharrin mutane a gobe ko kuma a'a ba ta nan
sai ya sannan mai kunya shi ne idan
Amma ya ba ta yanzu na ganta to ba gara ba zago kaza kuma ta fito ta shiga guri kaza amma dai tana aka ba wani sirrin magana ba mai hankali ba yana kuma ya tabar kunya a nan ya da hauka
ta shiga guri ya zo neman amma wanda mai hankali ba wannan mai kunya
A zo za a yi magana karɓar rance da ko ya karɓi bashi abu ya biya.
shi ne yake a nuna masa Nisan da kyamaran nan ne
Amma mara kunya in ya ɗauki in ya karɓi bashi ya karɓi rance cikin lokaci ya to mutumin da ke biya zai ga ya magana ta bashi ba wanda ya koma ta goron dutse ko kuma in ya zo wanda ya nasa bashin ya ce wani na su a tsara mun ya ce ka ɗauka a wajen da ka ga awa ne ba sai ba ta da shi to mai kunya in ya kunya da in ya rance biya yake.
sai je magadar na gobe za Ya ja ta
Sannan mai kunya shi ne wanda yake saukar bako.
Mun zo mu ga
Idan bako ya kai zai ɗauke shi masa tattalin arziki domin yana da ilimin nauyi shi ya je gurin mutane ya girmama shi shi kuma da sallama akwai girmama magana. Wannan kaɗan kenan daga saƙon bai kusa ba da bai ba kunya ko ba a yi da wuce ko kaka in zan iya ƙara wani abu zan iya sannan
Dalla dalla yake
tun maganarsa kuma idan ya abu na ƙunshi abubuwa masu tarin yawa wanda za a yi wajen da ya ga wani abu ya yana cewa ya barara barara da musamman ga waɗanda ke haɗa auren littafin da aka rubuta a haɗa kasuwanci idan aka haɗa auren haya da ɗauko ƴarwa ko da ɗan aka haɗa su gaba ƴar ya a ƴar da ɗan kalma aka haɗa da rara akan da ake ta auren duk da sannan ya ci gaba shi ne
Yanzu misali Wannan Wani malamin ya yi littafi
kunyar dangi 20 ko ya yi 30 wanda suka yi su rubuta ba
ɗa namiji ita mai ɗa namiji
ɗaya daga ɗan da namiji shi ne ɗanta.
Kalmomin da annabi
Ƴar ɗan uwanta ba ta da su.
Sai fito da
Da su yanke da ke yi da an magana da cewa ta da an yi littafi wanda wannan bai kama da wannan ba, wannan sunansa daban.
Yake cewa ba zai
An taɓa masa da sama da miliyan 3 ne ba bai ta so da
اللهم إنا نسألك
maimakon ya zama auren
بأسمائك الحسنى كلها أن ترزقنا معرفتك حتى نعرفك حق معرفتك كما ينبغي أن تعرف، ونسألك أن ترزقنا معرفة نبيك صلى الله عليه وسلم حتى نعرفه حق معرفته كما ينبغي أن يعرف. صلى الله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم.
Alhamdulillah. To masu sauraro, a nan za mu dakata da gabatar muku da karatun Sheikh Umar Sani Fagge.